Yadda za ka hana kowa ya kira wayarka ta iPhone yayin da kake aiki da ita. Ga yadda za a yi ba tare da kayi blocking ɗin kowa ba, tare da kayi blocking ɗin mutum ba, za ka hana kowa ya kira layinka. Misali, a ce kana video call ko kuma kana ɗaukar wani abu haka mai muhimmanci, kana so ka yi amfani da shi kuma daidai wannan lokacin, amma baka so a takura ka da kira kuma baka so ka kashe data ɗinka. To ga yadda za ka yi. Abin da za a yi shine, idan kana amfani da wayar iPhone, abin da za ka yi shine sai ka zo ka duba nan wajen settings, ka lalabo wajen settings ɗinta. Kun ga kamar wannan wajen da za ku gani, kaga sai ka shiga cikin shi. Kana shiga wajen settings ɗinta, ka gan shi. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka janyo nan, ka zo ka janyo, ka duba nan wajen phone. Kun ga nan wajen phone ɗin nan, ka gan shi, sai ka shiga cikin shi. Kaga kana shiga zai kawo ka daidai nan wajen. Abin da za a yi shine, idan ya kawo ka daidai nan wajen, abin da za ka yi shine sai ka zo ka duba nan wajen, ka gan shi, nan wajen da aka rubuta call forwarding, sai ka taba shi. Kaga sai ka dan jira shi ya gama loading. Yawwa, kamar da za ka gani, kaga zai kawo ka daidai nan wurin. Abin da za a yi shine, idan ya kawo ka daidai nan wurin, abin da za ka yi shine sai ka zo ka taba nan wajen, ka mayar da shi green kenan, ka mayar da shi green, ka taba shi sai ya koma green. Misali, kaga yanzu gashi mun mayar da shi green. To abin da za a yi shine sai ka zo ka taba nan wajen na ƙasan nan, sai ka taba shi kamar da za ka idan ka taba shi zai kawo ka daidai nan waje, zai ce maka saka nambobi. To abin da za a yi shine, nambobin da za ka saka, sai ka saka 0000 guda huɗu, ka gan su. Idan ka saka 00 guda huɗu, to shikenan, sai ka zo ka taba nan wajen, ko kuma sai ka janyo shi kawai ka yi baya. Kaga sai ka yi haka, kana haka, kaga ko dubo shi na yanzu, kaga gashi na ya nuna maka 00 guda huɗu. To da kai haka, in dai wayar iPhone ce gare ka, in dai wayar iPhone ce gare ka, da kai haka, insha Allahu babu wanda zai kira ka ya same ka lokacin da kake amfani da wayar ka, sai lokacin da ka kare. Idan ka kare kuma kana so ka cire, abin da zaka yi shine sai ka zo ka sake ka shiga nan wajen settings din, kamar yadda zaka gani. Idan ka shigo cikin shi, sai ka sake ka dawo nan wajen, kamar yadda zaka gani, nan wajen phone din, sai ka sake ka zo ka duba nan wajen. Kaga kamar yadda ka yi a da kenan, sai ka dan jira shi ya gama. Kaga zai nuna maka cewa lalle gashi ga abin da ka buɗe nan, 00 guda huɗu. To abin za a shi sai ka zo ka sake taɓa wannan 00 guda hudun, sai ka zo nan wajen sai ka goge su. Kun ga, sai ka goge. Kaga kana goge su haka, to abin da za a yi shine sai ka zo ka taɓa nan wajen, ko kuma ka janyo baya kawai. Kaga bari ka ga, ka dan jira shi. Yawwa, kaga yanzu kana dan jiran shi, kaga yanzu gashi ya kulle kanshi, alamar cewa layin ka ya dawo lafiya kalau. Duk wanda zai kira ka daidai wannan lokacin, to zai same ka. Da zarar da ka haka, insha Allahu ka dakatar da wayar ka ta iPhone daga takurawa idan kana aikin ka.